Wannan dan uwa ya aiko yana cewa ya ji labari an ce mafarki idan mutum ya yi mafarkin nan ana rataye shi a iska a tsaye, ba zai sauka kan wanda ya mafarkin ba sai ya yi bayani ya faɗe shi a bisa abin da ya zo ga hadisin nan. To wai ko gaskiya ne mafarki haka yake, sai an yi an fasara mutum ya yi magana tukunna mafarkin yake tabbata a gare shi, ko dai daga an fassara ma ko ba ya duba littattafan mafarki in ya gama a nan su to shikenan wannan mafarki yana aukuwa?
To shi dai mafarki kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko abin da ya faɗa, idan ka ga ru'ya mai daɗi to daga Allah ne, ka ga ru'ya mai firgita tana daga shaiɗan. In ka ga ru'ya ka ji tsoronta, babban abin da za ka yi shine za ka wato tofa hannunka na hagu ɗin nan da ina kana a kanta kana kwance, ka tofa sau uku. Bayan ka yi sau uku sai ka ce Allahumma ina neman tsari, ina neman tsaro ko kuma tsari daga gare ka daga wannan ru'ya wanda na ganta, ka kuɓutar da ni daga sharrinta, ka bani kuma alherinta. To in ka yi wannan addu'a Allah Ubangiji zai tsere ka. Ya zo lalle kamar da shi aka ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar, idan ba a fassara ta ba. Fa iza ubbirat waqa'at, wato idan dai ka fassara ta to za ta auku. Wala taqussuha illa ala waddin aw zira'in, kada ka tambayi wani ya fassara maka ru'ya sai dai wani masoyinka ko kuma wani mai masani mai ilimi. Amma in ka fassara ta ko ta yaya, ita ibtila'i ne daga Allah, sai a zartas a ce to shikenan abin da ka faɗa ɗin ya samu mutum sai ya same shi. Saboda hakan ka ga ru'ya in tana da daɗi ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya baka alherinta da alherin da ya kawo ta. In kuma ru'yar ba ta da daɗi sai ka komar da ka tofa a hannun hagu kuma ka roƙi Allah ya kiyaye ka daga sharrinta da sharrin da ya kawo ta. To wannan haka ne. Wannan hadisi na ar-ru'ya ala rijli ta'irin, kasan abin nan Abu Dawuda da Ibn Majah duk sun ruwaito shi an Razin. Kuma a cikin hadisi ya ar-ru'ya salihah juz'un min 66 juz'an min an-nubuwati. Saboda wahayi ya sauka shekaru 20 da nawa? 23. To in ka raba sai zama 20, ka raba shi biyu ka ƙara masa 20 sai zama 40 ko? To uku ka ƙara uku a kansa shida. To shi ne tana juzu'i, wato ɗaya daga cikin juzu'i 46. Shi manzo Allah ya yi wata shida a wahayi yana sauka a gare shi a cikin wato mafarki ne. Daga baya ne ya fara zuwa cikin ya ƙasa. Allah ya taimake mu.